Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarki Ƙurungu dakarunsa 73 suka shiga neman ƙofar tsira a cikin wannan ƙaton gida, sai da ya rage shaura sa'anni kaɗan asirin da Sarki Ƙurungu ya karye, sai suka ga wata matattakala ta yi sama. Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu, baki ɗaya dakarunsa suka zo suka kewaye shi, ya dube su ya ce, "Ku sani wannan matattakala da ta yi sama ita ce za ta sada mu da waje, kuma tabbas in muka samu damar fita to kuwa za mu yi tozali da gidan tarihi, inda a nan ne za a yi ta ta ƙare." Ya dubi jama'arsa ya ce, "Ko kun san matattakala nawa za ka taka kafin ka ganka a waje?" Baki ɗaya babu wanda ya tanka masa. Sai Sarki Ƙurungu ya murmushi ya ce, "To sai mutum ya taka matattakala 1000 sannan zai gan shi a waje. Kuma a hakan ma ku duba da kyau, akwai miyagun aljannu tsaitsaye da muggan makamai suna jiran mai ƙarar kwana ya hau." Baki ɗaya dakarun Sarki Ƙurungu hankalinsu ya tashi, sannan suka nuna karayarsu a fili. Ko da Sarki Ƙurungu ya ga haka sai ya fashe dariya, ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku dakaruna, ko dai ku yi ƙundumbala ku hau matattakalan nan, ko kuma aljannun da ke ƙoƙarin shigowa wannan gida su shigo su riske mu su yi watanda da ƙasusuwanku. Domin a halin yanzu shaura daƙiƙa 160 sihirin da na yi suka rasa ƙofar gidan nan zai karye, ƙofar kuma za ta bayyana a gare su." Ya daka musu tsawa ya ce, "Kai 'yan maza, lallai ba a san maza da karaya ba, tabbas sai an gwada akan san na ƙwarai. Lallai ku sani jarumai ba sa kuka, domin kukan maza bala'i ne. Lallai za mu hau waɗannan matattakala guda 1000 kuma za mu yi arangama da miyatattun aljannu. Tabbas hayewa sai mai nisan kwana, tabbas nisan kwana sai da gwaji." Ya kwarara ihu, ya nufi matattakalan nan da masifar gudu, takobinsa tsirara tirka shi, ai yana taka matakalan farko sai wasu murɗa-murɗan aljannu munana marasa kyan gani suka bayyana. Kowannensu na riƙe da gatarin ƙarfe mai baki biyu. Nan fa yaƙi ya kaure, masifa ta ƙullu, dakarun Sarki Ƙurungu suka yi kukan kura, su ma suka haye matakalan nan, su ma suka shiga karan ɓatta. Jini ya kwarange da tsoka, bala'i ya bala'i. Nan fa Sarki Ƙurungu dakarunsa suka zama jajayen zakuna, suka dinga sarfafa aljanu suna tura su ƙiyama. Yaƙi ya yaƙi, masifa ta masifa. Sarki Ƙurungu yana gaba sai bankewa da sokewa da farkewa kawai yake, gami da tsinke kan kafirai. Tabbas aljannu sun koka domin an ci ransu tamkar mutuwa, su kaɗai take gani. Lokacin da Sarki Ƙurungu da jama'arsa suka kai matattakala na 363, to a nan ne fa lissafi ya canza, domin sun haɗu da wasu ja'iran aljannu ne masu tsananin iya yaƙi, ga ƙarfi, ga shi kaifi da tsini sam baya ratsa su. Nan fa Sarki Ƙurungu da dakarunsa suka fara ji a jikinsu, domin aljannun nan sun takura su, take suka kashe dakaru 20, ya dawo shaura dakarun Sarki Ƙurungu 53. Ko da Ƙurungu ya ga ɓarnar da aljannun nan suka yi masa, sai ya canza salon yaƙi, inda ya riƙa tsalle yana kai suka idanun aljannun nan. Ai ko sai ga shi duk aljanin da aka soke shi a ido take yake kamawa da wuta. Nan fa dakaru su ma suka sauya salon yaƙinsu, suka shiga gargazan aljannun nan tamkar suna sharar gona. Sai ga Sarki Ƙurungu suka kwana suka wuni ana gabza yaƙi, kuma suna ci gaba da hawa matakala, gari ya ƙara wayewa. To a sannan ne suka ƙure matakalan guda 1000, kawai sai aka watso su waje. Nan fa suka tsinci kansu a tsandauri, amma ko da Sarki Ƙurungu ya waiga wajen dakarunsa sai ya ga shaura 13. Ya kwarara uban ihu, sannan ya kalli gabansa, a sannan ne ya yi tozali da gidan tarihi gingirin a gabansa kamar dutse. Kawai sai ya fashe dariya, ya dubi dakarunsa ya ce, "Lallai yaƙinku ya ƙare, wannan yaƙi na ne ni kaɗai, dama zuwa gidan ke da wuya amma ba shiga gidan ba." Wani sadauki ya ce, "Ya shugabana, na ji an ce akwai masifu da bala'i a wannan gida." Sai ya fashe dariya ce, "Ai tuni na mallaki sirrin wannan gida, ku dai kawai ku sha kallo da idanunku."
Kawai sai ya saɓi wasu kalamai na tsafi, yana cika yana batsewa, ya ƙara tsawo ya ƙara faɗi tamkar zai fashe, ya kwarara ihu. Ya wani gidan da hannu inda kasan kwali haka gidan ke yayyagewa gami da rugurgujewa. Baki ɗaya gidan ya nutse ƙasa, sai ya rage ba komai sai wani teburi tangaran a tsakiyar filin, ga kuma sarƙar daraja ajiye a kanta. Cikin taƙama da nuna isa da gadara, Sarki Ƙurungu ya je ya ɗauki sarƙar nan. Baki ɗaya dajin ya ɗau tafi da shewa, ihu gami da guɗa. Dakarun Sarki Ƙurungu suka rugo da gudu suka rungume shi, baki ɗaya suka ɓace. Kawai sai suka bayyana a birnin Duma, birnin Sarki Ƙurungu. Tun daga wannan rana sunan Sarki Ƙurungu ya ɗaukaka a duniya, manyan sarakuna da manyan jarumai suka sallama masa. Wannan ne ya sa Sarki Ƙurungu girman kai da kurari gami da alfahari har ake kiransa da Gagara-Badau. Wata rana Sarki Ƙurungu yana zaune a ƙayatacciyar fadarsa, kawai sai ga wani hatsabibin mutum ya bayyana a fadar Sarki Ƙurungu. Shi wannan mutum mai suna Dumbur ya kasance babban maƙiyi ne ga Sarki Ƙurungu. Ko da Sarki Ƙurungu ya gan shi sai ya miƙe ya daka mai tsawa ya ce, "Kai abokin gaba, me ya kawo ka nan?" Sai Dumbar ya fashe da dariya ya ce, "Na ji ana ce ma Gagara-Badau don kawai ka mallaki sarƙar daraja. To ka sani, ba ka cika jarumi ba sai ka je birnin Askandariya ka mallaki budurwa ɗaya haifaffiyar birnin, sannan ne za ka zamo Gagara-Badau." Wai wai, ran Sarki Ƙurungu ya ɓaci ya kwarara ihu sannan ya wuce ya kama hanyar fita a fadarsa. Dumbar ya ce, "Yaya, ka tsorata ne?" Sarki Ƙurungu ya ce, "Ai maza ba sa juya baya, ka saurare ni, lallai ba zan dawo ba sai da budurwar Askandariya." Sarkin Yaƙi Makau ya shiru daga ba da labari ya kalli manya-manyan sarakuna da jaruman duniya. Kowanne ya girgiza da jin jarunta da masifa irin na Sarki Ƙurungu. Sai Sarkin Yaƙi Makau ya ce, "Ko kun san masifa da bala'in da Sarki Ƙurungu ya haɗu da su a lokacin da ya yi karo da jarumi Mazruk, ɗaya daga cikin 'ya'ya bakwai sadaukan birnin Askandariya?" Baki ɗaya suka girgiza kai kuma suka ƙagu da su ji wannan bala'i. Baki ɗaya jama'ar da ke wannan wangaremen ɗakin taro, daga manyansu, sarakunansu da kuma shahararrun matsafa da cikakkun jarumai, sai da suka daɗu da zancen Sarki Yaƙi Makau da ya ce ɗaya ne daga cikin jarumai bakwai na birnin Askandariya ya taka ma Sarki Ƙurungu birki. Sarkin Yaƙi Makau ya dubi jama'a ya ce, "Kun ji mamaki ne? To ku saurare ni domin ku sani, tunkarar birnin Askandariya da nufin ɗaukan 'yan matansu daidai yake da yaƙin duniya." Sai ya ci gaba da cewa, Sarki Ƙurungu ya dube mu ni da Zabba'u Azaba ya kece dariya ce, "Tabbas kun yi ganganci da kuka tunkari birnin Askandariya. Ku sani, lokacin da na bar fadata a fusace da niyyar tunkarar birnin Askandariya, ina bisa ingarmar doki fari, na yi ɗamara irin ta mayaƙan farko, ina saɓe da gatarin ƙarfe, ta gaba ina rataye da mabarbiya takobina mai taken Gaya Jini na wuce. Kai in ka ganni duk tsananin jaruntarka, in muka yi arangama a daji to sai ka jinjina min. Sai da na kwana 7 ina tafiya a dokan daji, babu abin da ya firgita ni ko kuma ya ban tsoro. Kwatsam sai na ga wani furɗeɗen basabuɗen ƙato tsirara a gabana. Na kalle shi sama da ƙasa, sai na dira a kan doki na sha gabansa na daka mai tsawa." Maimakon mutumin nan ya kula Sarki Ƙurungu, sai shi ma ya yi wani ƙara hoɗijan, ai sai furɗa-furɗan ƙatti marasa adadi suka shiga keto daji a guje, baki ɗaya suka kewaye Sarki Ƙurungu, kimanin yawansu tabbas ɗan adam ba zai iya lissafawa ba. Domin yawansu ɗan adam ba zai iya lissafawa ba. Babban cikinsu ya ɗaga murya ya ce, "Ya kai wannan jarumi, lallai ka miƙa wuya a gare mu, sam kar ka ba wa kanka wahala, domin ba za ka iya yaƙi da mu ba." Sarki Ƙurungu ya fashe da dariya, ya zare takobi ya sa harshe ya lace ta ya ce, "Na rantse da kaifin takobina, ɗayanku ba zai rayu ba, matuƙar kuka fuskance ni da yaƙi." Ɗan shugaban dakarun da ya ɓaci ya kururuwa game da ba da umarni a ya galgala mai Sarki Ƙurungu. Nan fa dakarun nan suka yo kansa da niyyar cinye shi ɗanye, tirka shi. Lallai maza suke maganin maza. Yaƙi ya ƙullu, masifa ta auku. Suka rufe Sarki Ƙurungu suka yangame shi, ko ganinsa ba ka yi. Amma da ya gunji ya yi wani wawan kora, sai ga mazaje na tashi sama tamkar tsuntsaye. Nan fa ya kifu a kansu da sara da suka. Wani abin takaici shine san kaifi da tsini baya tasiri a jikin mutanen nan, gashi Sarki Ƙurungu sai kai su ƙasa Ake yi, amma sai ga sun miƙe. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a 5 ana baƙin gumurzu da baƙin artabu, amma ko ɗaya daga cikin mutanen nan Sarki Ƙurungu bai iya kashewa ba, su kuma sun kashe sun kasa mai ko da ƙwarzane. Tilas suka ja da baya, shi ma ya ja daga. Shugaban mutanen da yawan Sarki Ƙurungu ya ce, "Kai tsinanne, komai hatsabibancinka yau sai ka mutu, tabbas kai shu'umi ne, amma nan ne ƙarshen shu'umancinka." Sarki Ƙurungu ya kece da dariya, a ƙarshe ya kwarara ihu ya ce, "Kai ƙananan mazaje, ku sani karo da karo, karo ɗaya ko da ƙwai da dutse ana yi, amma fa sam ba a karo na biyu, ya kamata ku gudu, domin a wannan karon kuma a zagaye na biyu lallai mutuwa ce makomarku. Ho ho!" Ai kalamansa sun zama tamkar wuta ne aka watsa wa waɗannan dakaru, nan fa suka jijjiga makamansu, sannan suka yi kururuwa, suka yi ƙaraji, suka farfado a guje da niyyar a yi ta ta ƙare. Sarki Ƙurungu ya ja baya, sannan ya tsaya ya wani bahagon murmushi, sai ya maida takobi, sannan ya ciro wasu ƙananan gatara guda biyu ya tunkari mutanen nan a tsiyace. Sai da suka kusa haɗuwa sai ya daka tsalle ya dira tsakiyarsu. Wuyar aiki ba a fara ba, domin kankace haka kawuna sun fara zuba, jini ya kama kwarara. Sarki Ƙurungu ya shiga karya ƙasusuwa game da daddatse ƙasusuwan mazaje. Tabbas a wannan karon 'yan maza sun ji ba daɗi, domin Sarki Ƙurungu ya ture, ya ja daga, ya yi rumfa, sai tura mazaje lahira yake yi. Mutuwa ta shiga zarya tana wabtar rayukan, gawawwaki suka yawaita, ƙura ta haɗu ta baƙi ƙirin ta sama. Duk inda Ƙurungu ya keta sai ya ga mazaje na faɗuwa tamkar zubar ƙago, ya zame musu annobar mutuwa, ya rikiɗe ya zama shaiɗani tamkar dodo. Lallai 'yan maza an ji ba daɗi. Bisa tilas suka janye a wannan yaƙi suka koma gefe guda, daga mai ido ɗaya sai mai hannu ɗaya, ga kuma gawawwaki nan kwance tamkar fari a gonar hatsi. Ko da Sarki Ƙurungu ya ga mutanen nan sun ja da baya, sai ya yada gatarinsa, ya kurara ihu, ya kama kirari yana cewa, "Sai ni Sarki Ƙurungu, mugun sarki, baƙar fura dakan iblisai, kura mai cefanen almuru, biri da gatari kashe mai gona, kowa ya bi ni zai yi asara, ko bai ta kuɗi ba zai yi ta ransa." Sai ya nuna dakarun nan da gatarinsa ya ce, "Kai ƙananan arna, za ku taho ne mu ƙarasa yaƙinmu ko ko ni in shigo ku? To ku sani, matuƙar na shigo ku tabbas abin ba zai muku kyau ba, lallai sai na ƙarar da ku baki ɗaya." Ya kwarara ihu, ya farfara a guje ya tunkare su domin a yi ta ta ƙare. Ai kafin ya ƙarasa baki ɗaya dakarun nan sai suka durƙushe bisa gwiwowinsu, suka zubar da makamansu, sannan suka ɗaga hannayensu sama alamar sun miƙa wuya. Sarki Ƙurungu ya ja ƙafafuwansa da ƙyar ya tsaya, wani ƙura ya tashi ya lulluɓe shi har ba a iya ganinsa. Can ƙura ta yaye, sai ga Sarki Ƙurungu ya bayyana a bisa wata ƙatuwar kujerar mulki, ya harɗe ƙafafunsa a gaban dakarun nan. Take mayaƙan nan suka yi ma Sarki Ƙurungu sujjada. Girman kai ya shige shi. Sarki Ƙurungu ya ji kamar shi kaɗai ne namiji a duniya, sai ya fasa ihu ya kama yi wa kansa kirari, sannan ya koma ya zauna a kujerarsa. Sai shugaban dakarun nan ya ce da Ƙurungu, "Gaishe ka namijin duniya, uban mazaje, ya shugabana, ina ka fito, ina kuma za ka? Lallai muna tare da kai, daga yau kai ne shugabanmu, lallai ko wuta za ka shiga tabbas za mu bi ka." Sarki Ƙurungu ya ce, "Na fito daga birnin Dumar kuma zan tafi birnin Askandariya, garin mallakan budurwa na birnin." Kaico! Ai sai idanun shugaban dakarun nan suka firfito, ya kwarara ihu, ya dubi Sarki Ƙurungu ido da ido ya ce, "Ƙarya ne, tabbas kai jarumi ne, amma ina mai tabbatar ma cewa ba za ka iya kara yaƙi da 'yar autan jaruman nan bakwai na birnin Askandariya ba." Ran Sarki Ƙurungu ya ɓaci, tuni ya zare gatari ya sauke kan shugaban dakarun nan. Ai ganin haka sai shauran dakarun suka watse suka shiga daji. Shi kuma Sarki Ƙurungu ya miƙe yana wani cika, yana batsewa, yana kumbura. To fa ganin wannan kumbura da kuma cika nashi da kuma yanayin fushin Sarki Ƙurungu ya sa ni ma na ce ba zan arce a nakare.
To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafin na Yaƙin Duniya, littafi na biyu, wanda a nan muka kawo ƙarshen littafi na biyu. Za a je mu a littafi na uku. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu.